Da dama sun faru tun bayan kafuwar masana'antar fina-finan ta Kannywood fiye da shekaru 20, sai dai akwai fitattun abubuwa da suka fi janyo cece-kuce musamman a 'yan shekarun baya-bayan nan. Mun yi nazari akan abubuwa biyar da suka fi tayar da ƙura a masana'antar wacce ke da farin jini sosai, wanda na farko shine maganar auren jinsi. Wani abu da ya jan hankali sosai kuma ya tayar da jijiyar wuya shine zargin haɗa auren jinsi da aka yi wa wasu taurarin Kannywood huɗu da yin ɗabi'ar a watan Afrilun shekarar 2007. Lamarin da ya sa suka shiga ɓuya bayan hukumar shari'a ta Hisba ta samu labarin sannan ta shiga neman su. Ko da yake a wata hira da BBC, Anti Maiduguri wadda aka zarga da haɗa auren ta musanta zargin.
Ni ke ce nufina
Sai kuma abu na biyu, wato wata gagarumar matsala da ita ma ba za a manta da ita ba a wannan masana'anta ta Kannywood, wato maganar fina-finan batsa.
Su zaki burinsu sai cikawa.
'Yan Kannywood sun samu kansu a tsaka mai wuya a watan Agustan shekarar ta 2007, inda aka zargi Maryam Usman Hiyana da saurayinta Usman Bobo da yin fim ɗin batsa. Fim ɗin da aka yi ta yaɗawa kuma ya janyo matuƙar suka ga masu harkar fina-finan, wanda daga nan jarumar da abin ya faru da ita ta yi sallama da masana'antar inda ta je ta yi aurenta, inda yanzu haka ma tana cikin gidan mijinta tare da 'ya'yanta. Daga nan kuma sai matsala ta uku, wadda ita ma ba za a taɓa iya mantawa da ita ba a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato maganar zargin neman maza.
Zuciya da kai take, ta ciki a nan kake.
A cikin wani watan Agusta ne kuma zargin neman maza ya dabaibayi masana'antar, lamarin da ya kai har fitaccen jarumin nan kuma mawaƙi Adam A. Zango rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki yana kare kansa.
Kai ma ka sake, to za a gan rana.
Batun ya taso ne bayan da aka zargi wasu daga cikin masu harkar fim ɗin cewa 'yan luwaɗi ne, sai dai a wannan karan babu wani mutum ɗaya da aka fayyace sunansa. Daga nan sai kuma abu na huɗu da aka sha maganganu a kai, wanda gaba ɗaya malaman addini sai da suka shigo maganar, wato maganar gina alƙaryar fim wanda ake kira Film Village, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ƙoƙarin ginawa a lokacin.
Murna nake ta yi, magana ta gaskiya.
Batun gina alƙaryar fim a jihar Kano wanda gwamnatin tarayya ta so gabatarwa ya tayar da jijiyoyin wuya a baya a watan Julin bana. Malaman addini da jama'a ne suka nuna adawa da shirin, suna masu cewa zai ɗaure wa baɗala da shashanci gindi a jihar.
Rayuwa sai da ke.
Malaman sun zargi 'yan fim ɗin da cewa mutane ne marasa kamala da ke yaɗa batsa, sai dai masu shirya fim ɗin sun ce ba haka lamarin yake ba, kuma mummunar fahimta ake yi musu. Sai kuma abu na biyar kuma na ƙarshe daga cikin abubuwan da muka bincika na abubuwa marasa daɗi da suka faru da masana'antar ta Kannywood da ba za a taɓa mantawa da su ba har abada. Abu na biyar ɗin shine maganar jaruma Rahama Sadau wadda ta rungume wani mawaƙin gambara na Hausa wato Classic a wani faifan bidiyo da suka fito.
Tambaya ce nake ban gane.
Batun rungumar mawaƙin nan Classic da Rahama Sadau ta yi shine abu na baya-bayan nan da ya ja hankalin masu bin al'amuran Kannywood da ma jama'ar gari. Yayin da wasu suke sukar ta kuma ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta kore ta, Rahama ta nemi gafara tare da ƙoƙarin fahimtar da mutane cewa duk abin da ta yi a waƙar aikinta ne ya buƙaci haka, ba son rai ba.
Sahibi.
Ƙungiyar ta ce 'yar wasan ta yi karan tsaye ga ƙa'idojin kyawawan ɗabi'un da Kannywood ta gina a kansu, lamarin da ta ce shugabannin harkar ba za su lamunce da shi ba. Sai dai wasu na ƙorafin cewa akwai wasu 'yan wasan da a cewarsu suka yi abin da ya fi na Rahama kuma ba a ɗauki mataki a kansu ba.
A rayuwa.
Masu ƙorafin na ganin an kawar da kai ga abin da taurarin fina-finai kamar su Ali Nuhu da Sani Danja da kuma Adam A. Zango ke yi a wasu fina-finan ko waƙoƙi.
Zuciyar mutane.
Ko da yake wani jami'i ya shaidawa BBC cewa matakin da suka ɗauka a kan Rahama wani ɓangare ne na yunƙurin gyara al'amura a Kannywood, kuma nan gaba doka za ta hukunta duk wanda ya keta ta. Wannan kenan, shi ya sa ma masu iya magana ke cewa komai ya farko to tabbas zai yi ƙarshe in banda sarautar Allah. Duk waɗannan abubuwa da muka zayyana muku a baya duk sun faru a masana'antar ta Kannywood, amma yanzu kuma duk sun zama tarihi, kai ka ce ma ba a yi ba.
Ƙauye har birane yau.
Ya Allah, muna roƙonka da ka sada mu da dukkan alkhairi, kuma ka tsare mu daga dukkan sharri. Amin.
Ƙarshe ne na sahiwa.
Mun samu wannan labari ne daga sashen BBC Hausa.